Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Labarin dakon so wanda Kausar M. Hassan ta rubuta, ni Afan Yarima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Hujaima dole ta ja baki ta yi shiru, ta koma zubar da hawaye. A haka suka shiga mota suka lula sai gidan Taikon da ke sabuwar Samaru a garin Bauchi. Kai tsaye ƙuryar ɗakin ta aka dire ta, addu'a aka yi tukunna aka watse aka bar Hujaima da Ummiti da sauran abokansu na makaranta. Kusan minti 5 kenan sai ga Taikon ya shigo da abokinsa Al'amin, wani abokin aikin Taikon ne, shine na hannun damarsa. Sallama suka yi, Ummiti suka amsa, nan dai suka ɗan yi fira, wasa da dariya. Taikon ya ciro 50K ya ba wa su Ummiti, ya ce to gashi, na gode sai da safe, a gaida gida. Al'amin ya ce to abokina, bara an kai su. Haka kuwa aka yi, su Ummiti suka kama hanya suka tafi suka bar Taikon da Taikona. Suna fita Taikon ya gyara zaman shi, ya ce baby, ina son ki san cewa babu abin da zai sa in bar ki a rayuwata. Ina son ki, ina dakon son ki, ina ƙaunar ki. Baby, bara in faɗa miki cewa na daɗe ina dakon so, dakon son ki, kuma zan ci gaba da yi insha Allahu har ƙarshen rayuwata. Zan so na rayu da ke a cikin farin ciki, kin ji? Shiru Hujaima ta yi, bata ce da shi komai ba, kukanta kawai take yi. Ganin bata yi masa magana ba, ya sa ya matsa daf da ita, ya yaye mayafinta, ya kalle ta, ya ce masha Allah. Kama kanta ya yi ya mata addu'a kamar yadda ya zo a sunna. Bayan ya kammala ya tashi ya ɗauko musu kaza, irin kazar nan da ake ce mata maraba da arusa. Umarni ya mata da ta ci. Kaɗan ta ci, ta ce ta ƙoshi. Bayan sun kammala ya ce ta tashi ta yi alwala su yi sallah. Kallon shi ce ta ce ni fa ina hutu. Dariya ya ce malama ba gaskiya ba ne, kawai ki taso. Haka kuwa aka yi, ta tashi suka yi alwala a toilet tukunna suka yi sallar nafila raka'a 2. Ya ce baby tashi ki hau gado ki kwanta, na san kin gaji. Kai ta ɗaga masa, ta tashi ta hau gado, shi kuma ya kashe wutar ɗakin, shi ma ya kwanta, yana mai godiya ga Allah da ya cika masa burin shi akan Hujaima. Hakika bai yi dakon son banza ba. Kasa nutsuwa Taikon yayi, sai da ya kai hannun shi kan jikin Hujaima, ya rungume ta sosai da sosai, yana ƙoƙarin kissing ɗinta. Kaɗan kaɗan ta buɗe idanunta, ta ce ya Taikon, wai me haka? Ajiyar zuciya ya sauke, tukunna ya ce baby, wannan shine aure, kin ji? Tashi ta yi zaune, ta ce dalla malam, ba na son haka, janye in sauka, idan gadon kai ɗaya za ka kwanta a kai. Ƙoƙarin tashi ta yi, ya janyo ta ta faɗo kan ƙirjin shi, ya ba ta wani hot kiss a baki, kafin ta ankara nan take ya fara romancing ɗinta. Sai da ya romancing ɗinta sosai tukunna ya bar ta ta yi bacci. Washe gari tun da safe, 'yan uwa da abokan arziki suka fara tururuwar zuwa ganin gidan. Gida kan babban gida ne, masha Allah, babu abin da babu, sai son barka. Komai ya yi kyau, ya yi abin sha'awa. Haka Hujaima ta wuni a ranar karɓar baƙi da abokan arziki. Ƙarfe 8 daidai Taikon ya dawo, kasancewar ya fita saboda baƙi da suka yi yawa, yana dawowa kai tsaye ɗakin Hujaima ya nufa. Ko da ya isa ya same ta, ta yi wanka ta canja shiga bisa ga wadda ya barta da ita. Kallon ta ya tsaya yana yi, saboda gaba ɗaya ta tafi da imaninsa. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce baby, I am back. Murmushi ta masa tukunna ta ce you are welcome Taikon. Ya ce yauwa baby. Hujaima ta ce ya Taikon, don Allah za ka kai ni gida? Dariya ya yi son ran shi tukunna ya ce haba baby, daga zuwa jiya sai ki ce yau wai kina son zuwa gida? Tsuke fuska ta tukunna ta ce eh ya please. Dariya ya ƙara yi tukunna ya ce Hajiya zauna kawai amma ba wani batun zuwa gida. Ki kira su a waya. Yana kammala faɗar haka ya zauna kan kujera. Matsowa ta yi dab da shi ta ce ya ai kuɗin wayata ya ƙare jiya, duk na kira mutane da su. Taikon ya ce to ga wayata ki kira amma kada a cinye min kati. Murmushi ta wanda ya fitar da haƙoranta a fili, hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba. Ciro wayan ya yi daga aljihun shi ya ce ga shi, amsa ta yi ta danna namba ɗin dad ta kira shi.
Nan take Dad ya ɗauka, bayan sun gaisa ya ƙara yi mata nasiha akan ta bi mijinta sau da ƙafa. Tukunna suka yi fira suka yi sallama. Tana kashewa ta kira mom ɗinta. Ringing biyu ta yi ta ɗauka tare da sallamarta a baki. Amsawa baby ta yi tukunna ta ce, "Mom, ni ce fa Hujema." Mom ta ce, "Hujema, ya kike?" Hujema ta ce, "Lafiya ƙalau." Nan dai suka sha fira inda mom ta ƙara yi mata nasiha akan ta bi mijinta, sannan kuma ta kula da cimarsa, tsafta da jikinta da muhalli da dai sauran abubuwa. A haka suka yi sallama da juna. Nan take ta kira Anty Amarya suka sha fira tukunna ta kira Ummi. Fira suka yi kafin suka yi sallama. Murmushi ta tukunna ta ce, "Gashi ya Tekon, na gode." Murmushi Tekon ya tukunna ya ce, "Amma dai kin san kin cinye min kuɗin waya ko?" Sun kuyar da kanta ƙasa tai tukunna ta ce, "To wayan ba na mijina ba ne?" Eh. Murmushi Tekon ya har da dariya saboda abin ya burge shi. Tekon ya ce, "Baby, ga abinci dai na siyo mana." Hujema ta ce, "Ya Tekon, ai ni na ci abinci daga gida aka aiko da shi da magariba ɗin nan, kuma na ajiye maka. Shi ne ka siyo abinci?" Murmushi ya yi tukunna ya ce, "Baby, ai ban sani ba. Yanzu kin ga ai gobe ba zan siyo ba saboda tsaro ko?" Dariya ta yi tukunna ta ce, "Tom, a ci daɗi lafiya, ni na wuce." Bata jira ta ji amsar da zai bata ba ta wuce ɗakinta. Kashe wutar ɗakin ta yi tukunna ta kwanta. Tekon zaune ya fara cin abinci kamar daga sama ya jiyo kukanta a ɗaki. Da hanzari ya isa ɗakin, ko kunna wutar ɗakin bai yi ba, yana kaiwa kan gado ya kamo ta. Ya ce, "Baby, menene?" Ta ce, "Ciwon ciki." "Sannu baby, ki daina kuka kin ji?" A cikin zuciyar Tekon kuwa cewa ya, "I have to do it." Nan take ya canza salo ya dinga lallatsa ta ta ko'ina, ita kuwa ƙara narkewa take yi a jikin shi. Har ya ƙoƙarin sex da ita kuma sai ya fasa ya bar ta. Alhamdulillah, Allah abun godiya, yau kwana 5 kenan da aurensu, amma sam Hujema ta ƙi bari a raya sunna. Yau Laraba, ƙarfe 8 daidai, zaune take cikin English wear, riga da skirt sun matse ta sosai. Kun san mutuniyar akwai son saka ƙananan kaya, sai ƙamshi take zubawa. Tekon ne ya fito daga ɗakinsa sanye da boxer da singileti. Shi kansa ƙamshi yake zubawa. Zaune ƙasan ƙafafun Hujema, kasancewar tana kan kujera, ya dube ta ya ce, "Hujema, kwata-kwata kin manta da haƙƙin miji akan matarsa ko? Shin kin san kuwa hukuncin macen da ta bijirewa shimfiɗar mijinta? Don Allah ki min haƙuri, ki bani haƙƙina, ko kuma so kike yi in fara neman mata ne?" Eh? Hujema kafin ya idar da maganar da zai yi, ta sa hannu ta rufe masa baki, ta ce, "Enoch, ya don Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba, ya Allah ka yafe min." Tana kammala faɗar haka, ta sauko ƙasa kusa da ya Tekon ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Haƙiƙa aljanna ta a halin yanzu tana ƙarƙashin ƙafafunka, ka min haƙuri." Ɗago ta ya ce, "Ba na son fushi da ke baby, kin ji?" Taso hannunta ya sa ya ɗago ta, suka kama hanya sai ƙuryar ɗaki inda babu wani ɓata tayi. Tekon ya shiga sarrafa Hujema, ta sha kuka kamar ranta zai fita. Ina ganin haka na ce, "Jamila, ba na nan, let go." Tun kafin mu ga ƙwaƙwaf, hanya muka kama muka baro ɗakin zuwa waje, muka kulle musu ɗakin har gidan ma baki ɗaya. Washe gari tun da safe, Tekon ya tashi ya haɗa ma baby ruwan zafi ta shiga, sai shagwaɓa take zuba masa. Tana kammalawa ya taimaka mata ta fito, ta ɗaura tawul, ta ɗauki ɗaya ta tsane ruwan jikinta. Bayan ta tsane ta samu kaya riga da zani ta saka, ta saka hijabi ɗinta ta yi sallah. Ko da ta kammala, Tekon har ya haɗo mata tea mai kauri, da ƙyar ta karɓa ta sha. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima.